Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau muna 11 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 1 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan jirafin halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Ana sukar sanya sunan Tinubu a filin jirgin sama na Naija. Jihar Niger da ke tsakiyar Najeriya ta sauya sunan filin jirgin sama na jihar zuwa filin jirgin sama na Bola Tinubu, lamarin da ya janyo suka ga wasu 'yan ƙasar. Mai magana da yawun gwamnatin jihar, Hajiya Binta Mamman, ta ce an sauya wa filin jirgin saman na ƙasa da ƙasa suna ne domin gudunmawa ta fuskar ci gaba da shugaban ƙasar ya baiwa jihar. Sai dai wasu al'ummar ƙasar sun yi suka ga matakin, suna ɗora ayar tambaya kan tasirin yin hakan ta fuskar tattalin arziki. A ranar Litinin nan ne shugaba Tinubu ya kai ziyarar aiki jihar, inda ya kaddamar da filin jirgin saman da aka yi wa gyara da kuma wani wurin da aka ware domin ayyukan noma. Kafin sauyawa filin jirgin saman suna, ana kiransa da filin jirgin saman Abubakar Imam, wani marubuci kuma ɗan jarida wanda ya fara ƙirƙiro jaridar harshen Hausa ta farko a arewacin ƙasar. A shekarar da ta wuce ne hukumomi da ke kula da zirga-zirgar jiragen sama suka ce za su sauyawa wasu filayen jirgin sama 15 na gwamnatin tarayya suna zuwa sunayen wasu fitattun mutane, ciki har da tsaffin shugabannin ƙasar. To duka-duka a nan takaitattun labaran duniyar suka kammala, sai ku tara zuwa gobe idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.